Shekaru 15 kenan da Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa rasuwa. An haifi Marigayi 'Yar'aduwa ne a ranar 16 ga watan Agustan shekarar 1951. Ya rasu a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010, yana da shekaru 59 a duniya. 'Yar'aduwa, wanda ya kasance shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP na tsawon shekaru 3 daga shekarar 2007 zuwa 2010, da ya karɓi ragamar tafiyar da Najeriya daga hannun Olusegun Obasanjo. 'Yan Najeriya daban-daban sun koka sanadiyyar rashin marigayi Malam Umaru Musa 'Yar'aduwa.
Wa iyazu billahi. Abinci kamar kyauta ake baka da 'yan kuɗinka ƙalilan, ka je ka siyo abinci ka kwana kana ci har ka ɗauka ka ba wani. A wannan lokacin na Umar Musa 'Yar'aduwa kowa ya san nawa fetur yake. Ka je ka cika tankin motarka, ka cika janareto, gidan da bai kai ma janareto ake kunnawa. Amma yanzu inda ke da akwan ma wanda bai riƙe da wani madafin iko na gwamnati bai isa ya tada janareto gidan shi ya sha iska ba. Ta abinci muke yi. Kana ta yunwa, ina ruwanka da zafi? Samun cikakke irin shi akwai wuya. Ba mu hidda tsammani da zato a wurin Ubangiji, amma samun mutum irin shi akwai wahala.
Dukkan ƙasashen duniya da kika sani, a Afirka ne ko kuma a wata nahiya, baki ɗaya sun samu ci gaba ta hanyar tsaro, ilimi, kiwon lafiya, abinci da wutar lantarki. Waɗannan su ne ƙudurorin Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa mun samu waɗannan ƙudurori da ya yi aniya, hakikan Najeriya tuni mun wuce inda muke. Salary da ake ta fama na albashi, minimum wages, a lokacinsa cikin shekara 2 ya yi ƙarin minimum wages, kowa ya sani. Ki ɗauki ƙarin kuɗi na masu yi wa ƙasa hidima, NYSC, Umaru Musa shi ne ya canza su daga inda suke zuwa wani mataki na gaba.
Shi kuwa Muttaka Rabe Darma ya kasance ɗaya daga cikin makusantan marigayin, ya ce ba za a haɗa salon mulkin marigayi da na yanzu ba, duba da yadda yake son al'ummar da yake mulka fiye da kansa.
In dai ka san Malam Umaru, shi iya ka tunanin shi ya al'umma za ta ci gaba, ya za a kawo ci gaba wurin al'umma. Shi ne mutum da ya yi gwamna shekara 8, kowa ya sani a jihar Katsina. Zo ya shugaban ƙasa shekara 2.5, kowa ya sani a Najeriya. Amma yanzu in ka tashi ka ce ka je ka nuna gidan Malam Umaru a Katsina ko kuma a Kaduna ko a Abuja ko a wani wuri, shi bai ɗauki duniya wani abin da za ka yi ka yayi da shi, ka yi takama da shi, ko ka yayi da shi.
Mai sharhi kan harkokin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ce dole ne a rinka tuna mulkin adalci na marigayi shugaban ƙasa, musamman yadda ya yi ƙoƙarin daƙile cin hanci da rashawa.
Yanda ya fito tun ma daga farkon hawansa ya kirari ya karɓa cewa ya san zaɓen da aka mushi akwai kusakurai da yawa a ciki, don haka ya yadda da wannan, wanda a yanzu shugabanni ko da ga abu ƙarar suna gani sai su ƙi yadda. To amma shi da ya fito ya faɗi gaskiyar abu kuma ya yadda, sannan ya ɗau mataki na ya gyara wannan kuskure. Duk da kasancewar cewa tsawon shekarun da yana mulki ba su fi 2 ba, amma a cikin wa'annan shekaru 2 ya yi abubuwan da su ma suka nemi canza tsarin tafiyar siyasar Najeriya. Misali, abin da za a tuna da shi shine lokacin da ya hau har an cefanar da matatun mai na Najeriya, wanda ya soke wannan ya dawo da Najeriya a wannan abu, shi ma wannan za a tuna da shi.
Marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya zo da wasu tsare-tsare da ya yi wa laƙabi da Seven Point Agenda da suka haɗa da inganta lantarki, bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, da inganta sashen sufuri, da inganta ɓangaren ilimi. Sauran su ne inganta tsaro. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.